بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 2 ga watan Rabi'un al-Awwal, wata na uku a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Za mu buɗe karatun littafin Bulugul Maram insha Allah ta'ala, wanda dama wannan majalisin namu na karatun hadisi ne. Mun karanta littafin Umdatul Ahkam, mun karanta littafin Riyadus Salihin. To kamin mu dasa cikin karatun hadisi, sai muka ɗan tsaya muka karanta wasu daga cikin ƙananan littafai masu amfani da fa'ida. Mun karanta Mimiya ta Alhafizul Hakami, wadda cikinta ke da kwai ladubba ga ɗalibin ilimi da kuma mahimmancin neman ilimi. Sannan muka karanta littafin da yake faɗakar da mu bisa kan wasu mas'aloli na aƙida, shine Sharhu Sunna na Albarbahari rahimahullahu ta'ala. To yau da izinin Allah ta'ala za mu je ga ci gaba a cikin karatukanmu na littafin hadisi, wanda bayan mun kammala Umdatul Ahkam mun dakata mun karanta littafin Riyadus Salihin, tare da cewa akwai bambancin alaƙa tsakaninsu, amma saboda dukkanin shi muna da buƙatan shi. To Umdatul Ahkam shine littafi wanda aka rubuta dan yayi bayanin hukumce-hukumce na fiqhu. Kenan hadisai ne wanda su matsayinsu matsayin dalilai ne na fiqhu. Shi yasa ake son idan mutum ya haddace Umdatul Ahkam ko kuma ya haddace Bulugul Maram ko wani daga cikin littafan da suke bayanin hadisai na hukumce-hukumce, to kuma ya haɗa da haddace wani littafin fiqhu mai takaitaccen zance. To in ya haka shikenan ya haɗa ilimi gaba ɗaya, domin ya haɗa fiqhu tare da dalilanta. Domin littafan da ake rubuta bisa kan fiqhu ana rubuta bayani ne ba tare da an kawo dalilan bayanin ba. Amma shi kuma littafin da ake rubuta bisa kan ahadithul ahkam, shi kuma ana kawo dalilan ne ba tare da an huddo hukunce-hukuncen ba. To kaga in mutum ya haɗa biyun, ya karanta littafin fiqh, ya hardace wani takaitaccen littafi akan fiqh, sannan ya zo ya hardace wani littafin hadisi wanda aka wallafa hadisan shi a bisa tsari irin na fiqh, to shikenan ya haɗa karatu, ya haɗa ilimi mai tarin yawa da izinin Allah ta'ala. Shi yasa wato Umdatul Ahkam ɗaya ne daga cikin littattafan da aka yi su a bisa tsarin hadisai na fiqh. Duk da shi Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala mai Umdatul Ahkam ya takaita zancen shi akan hadisan da suka zo cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim kaɗai, bai ambata wani su ba. Shi yasa Bulugul Maram ya hishi, saboda shi Bulugul Maram ya tattaro hadisai na kutubu sitta gaba ɗaya. Kenan akwai zaka samu hadisan da suke cikin Sahihul Bukhari, da wanda suke cikin Sahih Muslim, da wanda suke cikin Tirmizi, da wanda suke cikin Abu Dawud, da wanda suke cikin Ibn Majah, da wanda wato suke cikin Musnad ma na Imam Ahmad da na Ibn Hibban da makamantansu. Kenan ya tattaro hadisai da yawa, bai tsaya ba, saboda shi da ma babban malami ne na hadisi. Shi kuma wancan ya takaita akan cewa ingantattun hadisai da ke cikin Bukhari da Muslim kaɗai zai ambata. Saboda haka dai Bulugul Maram da Umdatul Ahkam suna cikin littattafan da manyan malamai suke wasiya ga ɗalibin ilimi ya haddace su, domin in ya haddace su to ya haddace wato fiqhu tare da dalilanta. Dama kuma abin da aka hiso ga mutum shine in ya ga magana ta fiqhu to ya zama ya san dalilan. Ba kai misali ba ka karanta fiqhu, ai mai fiqhu ya ce kaza cikin littafin fiqhu, kai baka san me yasa ya ce ba. Tana yiwa shi ma abin da yasa ya ce wani dalili ne mai rauni ya dogara akan shi, kaga sai ku faɗo ke kuna tare. Amma idan ka karanta maganan shi kuma ka karanta madogaran maganan shi, to yanzu kana hita insha Allah. In ma magana ba haka nan bace, kana kakkaɓe hannuwanka ka bar mashi kayan shi. Dama kuma wannan shine ilimi, ka iya tantance magana mai kyau da magana mara kyau. Ba kawai ka iya yayowa ba, duk abin da ka yayo ai an ce an ce, in an ce an ce zaka ai zaka haɗa ma kanka duhu mai girma. In dai an ce an ce zaka biye ma yomi abba a ce ba, da ƙarya da gaskiya ai duk an haɗi. Saboda haka tantancewa da iya gano daidai da abin da ba daidai ba, wannan shine karatu. Saboda haka littafin Bulugul Maram ɗaya ne daga cikin littattafai na hadisi.
Masu mahimmanci wanda suka samu karɓuwa a duniya saboda girman malamin da ya wallafa littafin, Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Yana da girma, yana da daraja, yana da matsayi, yana da dogon hannu a cikin ilimin hadisi. Saboda haka littafin Allah ya sami albarka, ya samu karɓuwa. Sannan mu sani cewa dole ne musulmi sai sun ɗora karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin hadisai suna da matsayi na biyu a cikin dalilai na musulunci. A duk lokacin da mutum ya tashi bincike, zai yi binciken dalilai, an yi son ya fara bincikawa cikin Alkur'ani mai girma. Idan bai samu dalilin shi ba daga cikin Alkur'ani, to guri na biyu inda ya dace ya bincika shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili akan haka shine hadisin Mu'azu dan Jabal, yarda Allah ta tabbata a gare shi, lokacin da manzon Allah ya tura shi Yaman, ya ce mashi: "Bima tahkum, da mi za ka yi hukunci?" Sai ya ce: "Bi kitabillah, da littafin Allah." Qala: "Fa in lam tajid fi kitabillah?" Sai ya ce: "Idan baka samu hukuncin ba a littafin Allah?" Qala: "Fa bi sunnati rasulillah." Sai ya ce: "To sai in yi hukunci da sunnar Manzon Allah." Qala: "Fa in lam tajid fi sunnah?" Yace: "Idan baka samu ba a sunna fa?" Qala: "Ajtahidu bi ra'ayi wala alu." Yace: "Sai in yi iya ƙoƙari na da bincike na ra'ayina, ba zan takaita ba." Sai manzon Allah ya bai ƙirjin shi ya ce: "Alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi lima yurdi rasulullah." Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya datar da ɗan aiken ma'aikin Allah ga abin da zai yardar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya nuna kenan sunna ita ce dalili na biyu wanda ake bincike a cikin shi a musulunci. Saboda haka da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu da Alƙur'ani, inda ka san Hassan ne da Hussein. In kana neman mahaukaci, ka nema wanda ke ƙoƙarin rarrabe tsakaninsu ya ce ba su haɗuwa. To wannan mahaukaci ne mai babban lamba a cikin mahaukatan ma, general ne wannan, ya yi nisa, yana da gara da ƙwarai. Don haukan ya kai hauka ka ce dole sai ka rarrabe tsakanin Alƙur'ani da hadisai, bayan cewa Alƙur'anin nan Allah ta'ala ya sabkar da shi, kuma ya yi bayanin cewa: "Wa ma anzalna alaikal kitaba illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu bi." Ba mu sabkar maka da Alƙur'ani ba sai don ka yi masu bayanin abin da suke saɓani a ciki. Wa ake ma magana? Kaga ba kai ba ne dan Kalakatu, annabi ake faɗa. Aka ce an sabkar ma da Alƙur'ani don kama mutane bayani. To yanzu sai wani ya zo ya hana a yi bayanin, sai dai shi ya yi bayani. Kaga akwai duhu. Saboda haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da alaka da Alƙur'ani ko? Suna da alaka da Alƙur'ani, alaka wadda babu wanda ya isa ya raba su. Wanda kuma yayi ƙoƙarin sai ya raba, to ƙaryar shi ta sha ƙarya. Ba taɓa raba su ba, kuma don haka ba za a taɓa raba su ba. Sai dai mutum ya raba hankalin shi biyu, amma ba dai ya raba su ba. In kashi mutum ya ce a shi ya rabe da Ƙur'ani yake aiki, a ya raba hankalin shi ne kawai, ya zama gili-gili, ya gigice. Amma tare suke. Tun da Allah yake saukar da Alƙur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa mutane bayani. To shi kuma wani saboda karamcin fahimta sai yake tsammanin abin da ake nihin cewa litubayyana linnas, mun sabkar ma da Alƙur'ani dan ka yi ma mutane bayani. Shi a wajen shi shine in an sabkar da Alƙur'ani sai manzon Allah ya zo ya bayyana. To yau an sabkan mana da wasu ayoyi, su ne sabbi hisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa, wallahi shine bayyana, ya bayyana shi kenan. Da haka sai mutane su haddace gundarin bakin, wannan shine bayyana wanda ake nihi. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce: "Fa inna qawlahu ta'ala litubayyana lin-nasi yatanawalu hadha wa hadha." Yace faɗin Allah da ya ce dan kama mutane bayani ya ƙunshi bayanin lafuzza da kuma bayanin ma'anoni. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi yayi bayanin ma'anonin Alqur'ani. Yasa duk in kaga hadisan manzo Allah sallallahu, to alaƙar su da Alqur'ani guda uku ce. Sunnar annabi tana da alaƙa da Alƙur'ani alaƙa uku ta huskoki guda uku. Huska na farko akwai alaƙatu ta'akid, alaƙa ta ƙarfafawa. Ya zama Alƙur'ani ya yi magana, sunnar annabi ta zo ita ma ta ƙarfafa wannan magana. Kenan kaga kawai ta ƙara ƙarfafa. Kamar misalin hadisan da za su zo suna bayani akan biyayya ga iyaye. Wannan me suke? Ƙarfafa abin da Ƙur'ani ya faɗi suke ko? Ƙara ƙarfafa. Kamar misalin hadisan da za su zo suna bayani bisa kan sallah da ma duk hukumce-hukumcen sallah. Wannan ƙarfafa Ƙur'ani suke ko? Domin Ƙur'ani ne ya ce a yi sallah. Don haka duk wani abin da ya shahi bayanin sallah da hukumce-hukumcenta, Ƙarfafa zancen Alƙur'ani ne. Yasa manzon Allah ya yi sallah tun daga farkonta har ƙarshen ta, yace sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi aikin hajji tun daga farkon shi har ƙarshen shi, yace li ta'khuzu anni manasikakum. Kaga shi ma ƙarfafa abin da ke cikin Qur'ani ne, walillahi 'alan nas hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila, ko hajjul bait. To wannan ƙarfafawa ne. Dan haka duk abin da yazo wanda ya shahi hukumce hukumcen saki, ƙarfafa Qur'ani ne. Wanda ya shahi hukumce hukumcen azumi, ƙarfafa Qur'ani ne. Hadisan da suka shahi hukumce hukumcen wato wasu ababe wanda Qur'ani ya jima da yin bayanin su, to wannan ƙarfafawa ne ko. Sai alaƙa ta biyu, akwai alaƙa tsakanin hadisan manzon Allah sallallahu da Alƙur'ani ta huskar alaƙatul bayan, alaƙa ta bayani. Ita kuma wannan alaƙa ta bayani ita ma tana da rassa kamar guda uku haka ko huɗu, domin bayanin kala-kala ne. Ma'ana akwai lokacin da hadisan manzon Allah suna zuwa ne su yi bayanin Alƙur'ani, ba su ƙarfafa ba, su yi bayani. Ina wancan na farko shine ƙarfafa, na biyu shine mi bayani. To bari mu faɗi wasu huskokin bayanin. Huska na farko cikin bayanin da hadisan manzon Allah sallallahu suke ma Alƙur'ani, akwai bayanin mujmal alƙur'an. Akwai lokacin da bayanin wani dunkulallen zance ne na Alƙur'ani suke. Alƙur'ani ya zo da wani bayani dunkulalle, sai hadisan manzon Allah sallallahu su zo su yi mi, su zo su bayyana wannan dunkulallen zance. Kenan akwai bayan mujmal alquran. Na gaba akwai lokacin da hadisan manzon Allah sallallahu idan sun zo, za su zo ne su yi bayan mushkilul Qur'an, abin da yake da rikici na Alqur'ani. Kenan ba dunkule yake ba, amma dai yana da rikicin fahimta. Kamar misalin hadisin da ya zo yana bayyana abin da ake ni da alkhaytul abyad min alkhaytul aswad. Wannan hadisin me aikin shi? Bayyana maka abin da ke da rikici ko, wanda wani sahabi shi ya ɗauki zaruruwa guda biyu, da farin zare da baƙin zare, ya je ya sa ƙarƙashin matashin kai. Don Allah yanzu ɗan Kala Kato ba irin wannan fahimta ya kamata ya ba, tunda bai yarda da hadisi ba. Sai ya je shi ya ɗauka kawai ya je ya ƙasa ƙarƙashin matashin kai, yana ta cin abinci yana leƙon su, yana jiran su bayyana gare shi. Sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayyana mai cewa abin da ake nihi da wannan alkhaytul abyad ba zare bane, wato kinaya ne akan mi, akan haske na alfijir. Alkhaytul aswad wannan kinaya ne akan duhu na dare. Aka tabbatar mai da cewa abin da ake nihi da farin zare da baƙin zare, hasken alfijir da duhun dare. Kaga wannan sunnar ta manzon Allah sallallahu ta zo ta yi, ta bayyana abin da yake da rikici na Alƙur'ani. Sannan wato daga ciki akwai bayan mutlaqil Qur'an. Bayanin mutlaqil Qur'an, akwai lokacin da za wato sunnar manzon Allah sallallahu za ta zo ta yi bayanin wani abu wanda yake sake na Alƙur'ani. Karo misalin ayat Qur'ani ta ce hurrimat alaikumul maitatu, an halatta maku musai, duk abin da ya mutu da kanshi ba a yanka ba ko ya shiga ciki. To sai sunnar manzon Allah sallallahu ta zo ta ce banda fara banda kihi. Kaga wannan mutlaq ne ko, amma wannan ya zo ya yi taƙayyidin shi, ya ƙayyade shi cewa a kenan wannan yana cikin alaƙoƙi. Alaƙa ta uku wadda take alaƙa tsakanin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu, akwai alaƙatu ta'sis wal istiqlal, alaƙa ta wato assasawa. Kenan shine hadisan manzon Allah sallallahu su zo da wani bayani wanda yake mai zaman kanshi, wanda babu shi cikin Alƙur'ani, bayani mai zaman kanshi wanda Alƙur'ani bai zo da shi ba. To kaga wannan bayani ne wanda yake mai zaman kanshi, kuma Alƙur'ani shi ya goyi bayan irin wannan bayanin da sunna take zuwa da shi, domin ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kuma ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Kuma ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Kuma ya ce wa ma 'alar rasul illal balagul mubin. Kuma ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Kuma ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kuma ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Kuma ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Da sauran dalilai birjit wanda suka nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi da addini, da haka abin da ya aikata ko ya bayyana Shine addini, shine abun koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Saboda haka akwai hukumce-hukumce masu yawa wanda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta zo da su, wanda kenan alƙur'ani babu su kwata-kwata, babu su, kuma sunna ta zo da su, kuma hukunci ne dole a aikata shi a musulunci. Don haka dai karatun hadisai dole ne ga musulmai su karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su tsananta bincike akan hadisai. Abu ne wanda yake da mahimmanci domin babban ginshiki ne, magangara ne na shari'ar Allah. Wani da zai zo ya ɗora karantar da mutane cewa a riƙe Alƙur'ani shi kaɗai ya isa, ina ai hadisai dai su suka kawo rudani, hadisai dai su suka kawo matsala, kaga in ka riƙe Qur'ani ka huta, to sai ya gwada hutun da ya shi da riƙe Qur'ani. Kuma ƙarya ne, babu wani riƙe Qur'ani, domin riƙe Qur'ani zai lizumta ma bin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a taƙaice za mu karanta farkon muƙaddima ta wannan malami. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aga malam ya buɗe da bismillah saboda koyi da Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma Allah ya buɗe surorin shi da bismillah, kuma domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tura wasiƙoƙin shi da yake zuwa ga sarakuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai tura wasiƙa zuwa ga sarakuna yana buɗe ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. To shi yasa malamai suke buɗe bayanai da bismillah. Akwai tattaunawa akan malamai cewa shin duk abin da mutum ya rubuta ya kamata ya buɗe da bismillah? Suka ce e, matuƙar rubutu ne ya kamata. Hadda waƙa, wasu suka ce e, ko waƙa mutum ya rubuta ya kamata ya bismillah daga sama. Alhamdulillahi ala ni'amihi, ya ce dukkanin godiya ta tabbata ga Allah akan ni'imomin shi, az-zahirati wal batina, bayyanannu da ɓoyayyu. Ma'ana dukkanin godiya ta tabbata ga Allah, kuma wannan godiyai muna yi ma Allah ita ne akan ni'imomin shi, saboda shi alhamdu Allah yana cancanta da godiya saboda cancantar shi, ko babu wata ni'ima saboda dacewar shi da cancantar shi a gode mai, ana gode mashi. Ita shi ne ma bambancin alhamdu da ashukur ko, domin shi ashukur sai bayan biyowan ni'ima ne, shi kuma alhamdu babu sharaɗin ni'ima. Ana cewa hamattuka ala shaja'atika, na gode maka saboda jarumtarka. Kaga ba ni'ima bace ya maka, jarumtar shi ni'ima ce gare ka, amma saboda kenan cancantar a gode mai saboda jarumi ne, sai ka ce masa hamattuka ala shaja'atika. Da haka ita godiya, ita kalmar alhamd ba sai ta zo muqabilun ni'ima ba, ashkuru shine yake zuwa muqabilun ni'ima, amma alhamd ana yin ta saboda cancantar a yabi wanda ake ma alhamd ko kuma a gode mashi. To shi yasa nan kuma sannan kuma ana yin alhamdu saboda ni'imomin wanda aka ma alhamdikin. To shi nan malam ya ce wannan godiyai ta tabbata ga Allah ala ni'amihi, a bisa ni'imomin shi ne, az-zahirati wal batina, bayyanannu da boyayyu. Allah ta'ala yana da ni'imomi wanda ya yi bayan shi bayyanannu ƙarara, sannan kuma akwai ɓoyayyu waɗanda ba ƙarara suke ba, amma aka zaƙulo ma mutum su aka bayyana mai su sai ya gano. Wannan malam ya ɗauko wannan godiyar ne daga faɗin Allah ta'ala a suratul Luqman, alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ta'ala wato asbagha alaykum ni'amahu, ya cika maku ni'imomin shi zahiratan wa batina, bayyanannu da ɓoyayyu, qadiman wa haditha, wato daɗaɗɗu da kuma sababbi. Wassalatu wassalamu ala nabiyyihi wa rasulihi, kuma tsira da aminci su tabbata akan annabin shi kuma su tabbata akan manzon shi. As-salatu a yaren Larabci ma'ananta addu'a'u, a luga kuma sallah ake nihi, ibada sananniya. Sannan as-salatu, akwai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda mu muke yi. Shi yasa suka ce salatin manzon Allah sallallahu kala uku ne. Akwai salatin da wato mu muke yi wa manzon Allah sallallahu, shine mu nemi Allah ya yi mashi, wato Allah ya yi mashi yabo, ya yi mashi salati. Wannan shine salatin mu ko. Akwai salatin Allah da karan kanshi wanda yake inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna. Akwai salatin mala'iku. To.
To kuma wannan kalolin salatin duka yana da bambanci. Mu salatin mu shine mu nemi Allah yayi yabo ga annabi, Allah yayi alkhairi, yayi ni'ima ga annabi. Wannan salatin mu kenan. Dan haka da an ce mama annabi salati, sai mu ce Allahumma salli, ya Allah kai salati. Mu nemi Allah ya salati shine mu mun yi salati. To shi kuma Allah salatin shi irin namu ne. Allah yana yi wa annabi salati. Huwa alladhi yusalli alaikum, Allah yana yi ma musulmai salati ko? To ya ne salatin Allah yake? Shi salatin Allah shine Allah ya yabi bayan shi a wajen mala'ikun da suke wajen shi, shine ya yi masa salati, ya yabe su. To shi kuma salatin mala'iku ya yake? Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikun shi suna salati. To shi salatin mala'iku shine roƙon rahama da roƙon gafara. Manzo Allah shi ya fassara salatin mala'iku a cikin hadisi, ya ce wal mala'ikatu yusalluna ala ahdikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi yaquluna allahumma ghafir lahu allahumma arhamhu. To kaji salatin mala'iku shine su roƙa maka gafarar Allah da rahamar Allah. Haka in aka ce mala'iku sun maka salati, sun roƙi Allah yi maka rahama, Allah yi ma gafara. Wassalatu wassalamu ala nabiyyihi wa rasulihi, ya tabbata akan annabin shi da manzon shi. Cikin karatuka mun sha gayin bambanci tsakanin annabi da manzo ko? Muka ce dukkanin manzo annabi ne, amma ba dukkanin annabi ba ne manzo. Don haka duk manzo annabi ne, amma ba duk annabi ba ne manzo. In ka ce na annabi ne, to tana yiwa bai kai darajar manzo ba ko? Tana yiwa kuma annabi ne rasulan nabiya ne. To Muhammadin wa alihi wa sahabihi. Muhammad mufa'al ne. An san yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna Muhammad saboda tattaruwar ɗabi'u na godiya a gare shi daga kalmar alhamdu ne. Don haka an sa mai suna Muhammad saboda ya tattaro ɗabi'u waɗanda ya cancanci a gode mashi a kansu. Saboda haka aka zaɓa mai wannan sunan, wanda Allah ta'ala ya zaɓa mai wannan sunan, yasa aka raɗa mai shi kamar yadda Hassan yayyabe shi ya ce wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Yace Allah ya cago mai suna daga cikin sunan shi dan ya ƙara mai girma. Shi mai al'arshi shine Mahmudu, shi kuma wannan Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam. Wa alihi, da alayen shi. Su wane ne alayen annabi? Alayen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ne mabiyan shi. Akwai lokacin da za a cewa alaye kuma sai a ce wato sahabban shi. In aka ce alaye da sahabbai to kai tsaye an bambanci. Ana nihin alaye su ne makusantan shi waɗanda suka yi imani da shi. Amma dai yana da kyau kullum mutum ya san al su ne atba. Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Su wane ne ala fir'aun? Mabiyan shi. In ka ce iyalan fir'auna ne to matar shi mai imani ce. Wa daraballahu mathalan lil ladzina amanu mar'ata fir'auna. Haka kenan don haka al su ne atba. Kuma kalmar a larabci daga ala ne ya ulu. Ala raja'a. A larabci aka ce ala ana nihin ya dawo. Ana cewa alu fulan li'annahum yarji'una ilaihi fi asli nisbatihim. Saboda zuwa gare shi suke dawa a wajen asalin dangantakarsu. Don haka sai a ce alayen shi ne. Kenan dangantakarsu tana dawowa zuwa gare shi. To shine aka ce al annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. To nan duk wani sahabi ya shiga ciki, ko baka ce wa sahabihi ba, in dai ka takaita akan wa alihi. Domin wani ya ce alun nabiyyi humu ashabu millatihi min al-a'ajimi was sudani wal arabi. Law lam yakun ahluhu illa aqaribuhu sallal musalli ala taghi abi lahabin. Alayan annabi su ne ashabu millati, waɗanda suke biyar tafarkin shi cikin baƙaƙe da wato gwarawa da larabawa duka. In dai kai mabiyin annabi ne to ka shiga cikin alayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Allah ya ce wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su al'azab. Kenan alayen annabi su ne mabiyan shi masu imani. Kuma ko da an fassara alayen annabi da cewa famin shi, zuri'an shi, to cikin famin dai dole ka yarda wanda suka yi imani da shi su kaɗai ake ne. Domin in ba haka ba ka sanya da Abu Lahabin cikin salatin ka ko? Law lam yakun ahluhu illa aqaribuhu sallal musalli ala taghi abi lahabin. Inda baya da wasu alaye sai makusantan shi, to da mai salati ya hada da wannan mugun kafirin Abu Lahabin.
Wa sahabihi, da sahabban shi. Sahabi shine wanda ya cika sifa guda uku: mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam mu'minan bihi wa mata alal islam. Ibn Hajar a cikin Nukhba shi kuma ya ƙara ya ce as-sahabi huwa mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata alal islam wa in takhallalat riddatun alal asah. Yace sahabi shine wanda ya taba haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in baka haɗu ba, kai ba sahabi ba ne. Ko da kun yi zamani guda, kamar Najashi, kaga ai zamani guda suka yi ko, amma ba a haɗu ba. Akwai wanda ya taɓa ce ma Najashi sahabi? Sai bakin jahili, ba a ce mai sahabi. Da haka wannan ba sahabi ba ne ba, dole sai an haɗu. To kuma in ka ce a sahabi shine wanda ya taɓa ganin annabi, to nan ka yi kuskure. Dan akwai malaman da suka kawo wannan ta'arifin ko, suka ce as-sahabi marra annabi, sun hudda makahi. Ai cikin sahabban akwai makahi. Abu da haka ba a cewa marra annabi, sai dai a ce mallaqiyan nabi, wanda ya taɓa haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam, mu'minan bihi, yana mai imani da shi. Domin in ka aje abin haɗuwa da annabi ne kaɗai, su Abu Lahabin da Abu Jahalin duk sun ƙwace, ko ba su haɗu ba? Sun haɗu, amma sai dai ba suna masu imani ba, suna masu kafirce mashi, suna masu ƙaryata shi suka haɗu da shi ko. Don haka ba su zama sahabbai ba. Sai in mutum ya haɗu, sifa na farko shine haɗuwa. Sifa na biyu ya zamo lokacin haɗuwar kun haɗu kana mai imani. Sifa na uku shine ka mutu akan musulunci. To Ibn Hajar ya ce ko da ya taɓa ridda ya dawo, babu matsala, inda ya taɓa haɗuwa da manzon Allah kuma yana mai imani da shi, sannan ya mutu akan musulunci, to ko da a bisa kaddara ya taɓa yin ridda kuma ya dawo a musulunci, ya mutu akan musulunci, yana nan matsayin shi na sahabi. Ai akwai wanda suka yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko, cikin su kuma akwai wanda suka dawo, to sahabbai ne. Sai wanda ya ridda ya ƙi dawowa, wannan ya ɓata sahabbantakar shi. Ko da shekara ya yi malala gashin tinkiya tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in dai ya ridda ya mutu akan kafiri, ba sahabi ba ne. Domin aya alqur'ani ta ce wa man yartadid minkum an dinihi fa yamutu wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'malu. Duk wanda ya ridda daga cikin ku bar addinin shi ya mutu yana kafiri, to wannan aikin shi ya ɓaci. To cikin aikin akwai sahabbantaka, dan haka ya zama kafiri, sunan shi ba sahabi ba. Haka ba a ce mai sahabi matuƙar ya yi ridda. Da haka wannan shine sahabi. Kuma yana da kyau ɗalibi ya san sahabi kullum. Au dan baka san sahabi ba, wata rana sai a jawo ma wani kafiri a ce ma sahabi ne, ko a karanto ma wani munafiki ya aikata wani abu a ce ma sahabi ne. Alladhina saru fi nusrati dinihi, wato sahabban shi waɗanda suka yi tahiya a cikin taimakon addinin shi, sairan hafifa, tafiya mai gaugawa, wanda suka yi tahiya tahiya wadda take da gaugawa a wajen taimakon addinin shi. In kana son ka san masoya annabi na gaske, masoya annabi waɗanda suke ba da jini akan son annabi, suke ba da rayuka akan son annabi, sai in ka karanta tarihin sahabbai. Tun da aka cire duniyan nan ba a taɓa wani masoyi ba wanda ya so masoyin shi irin son da sahabbai suka wa annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙyale masoyan da ke zuwa gidan rawa, 'yan mata na rawa su ce son annabi ne ya kawo su kallon rawan. Wannan son ƙarya ne. Ai masoyan gaske sai sahabin annabi, shine wanda ya so annabi zai iya ba da jinin shi, ya ba da dukiyan shi. Akwai wanda suka yarda, masu arziki da yawa cikin sahabbai suka yarda su rabu da dukiyansu kaf saboda su je su zauna tare da masoyinsu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani ya yarda ya rasa ran shi saboda kariyar mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne wanda suke faɗi da bakinsu, kuma suka tabbatar da zuciyansu, kuma suka nuna a aikace cewa fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum yuqa'u. Mahaihiyata da mahaihina da mutuncina duka zan ba da don kariya ga mutuncin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka su ne waɗanda suka yi tahiya mai gaugawa a cikin taimakon addinin shi. Wa ala atba'ihim, kuma ya tabbata akan mabiyansu, alladhina warithu ilmahum, waɗanda suka gaji iliminsu. Su wane ne waɗanda suka gaji iliminsu? Shine ya ce malamai ko, wal ulama'u warathatul anbiya. Yace kuma malamai magada annabawa ne. Haka annabawa ba su bar gadon kuɗi ba. Innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman walakin warrathul ilm faman akhadha bihi akhadha bi hadhin wafir.
Annaba ba su bar gadon dinari ba ko dirham. Gadon da suka bari gadon ilimi. Duk wanda ya riki ilimi to ya yi riko da kaso mai tarin yawa. Saboda haka duk in ka ji cikin Qur'ani an ce wani annabi ya gadi wani annabi, to kaka yi dibin kuɗi ne ya gada. Wa warisa Sulaimanu Dawud, me ake nihi da gadon? Ai ga nan ya gai, wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay inna hadha lahuwal fadl. Ne shi yasa yan Shi'a da suke babatun cewa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya zalunci su Fatima, ya ki ba su gadon da manzon Allah sallallahu ya bari. Kaga wato wannan ya karyata su, ya nuna dama annaba ba su bar gado ba. Manzon Allah sallallahu ya ce inna ma'asharal anbiya la nuras ma tarakna sadaqa. Lalle mu taron annaba ba a cin gadon mu, abin da muka bari sadaka ne. To balle shi manzon Allah sallallahu an ce hadisi ya inganta cewa manzon Allah sallallahu da Allah ya karɓi ran shi bai bar komai ba, bai bar wani abu ba in banda wani silken shi na yaƙi da ya bari. Don haka bai bar wata dukiya ba wadda za a ce an ƙi raba masu gado. Haka yana cikin abubuwan da 'yan Shi'a suke tabbabutai a kai. An ƙi ba su gadon su, an zalunce su, an yi waye. To annabawa ba su bar gado ba. Annabi Zakariya da ya nace yana ta roƙon Allah, Allah ya bashi ɗa, ya rifu ni wa ya rifu min ali Yaqub. Sai ya ce dan ya gaje ni kuma ya gaji wato famin Yaqub. Me yake nihi da wannan gadon? Gadon ilimi da karantar da mutane musulunci. Kuma dalili da yake nuna shine ya ce wa yarithu min ali Yaqub ma'an qirad ali Yaqub bi zamanin ba'id, tare da cewa su ali Yaqub kin sun jima da karewa da lokaci mai tsawo, amma ya ce ya gaje su kenan inda arziki ake zance babu shi ma yanzu nasu. Don haka zancen gado na ilimi ake. Da haka ya ce wal ulama warasatul anbiya, kuma malamai magada annabawa ne. Akrim bihim warithan wa mawruthan, mi ya kai karamcin su? Akrim bihim, mi ya kai karamcin su? Warithan, mai gado, wa mawruthan, da abin da ya gada. Ko kuma ka ce akrim bihim, mamakin karamcin da ke gare su, warithan wa mawruthan, mai gadon da abin da ya gada. Wannan akrim bihim wato siga ce ta ta'ajjub. Da haka a larabci ana cewa af'il bihi, duk wazanin da ya zo akan af'il bihi duk ɗaya yake da ma af'alahu. Ma akrim bihi ma'anan shi ma akrim bihi ma akramahu. Mi ya kai karamcin malaman nan su masu gadon da abin da suka gada. Ma'ana malam yana son ya nuna ma girman matsayin malamai da kuma girman abin da suka gada, shine ilimin. Shine ya ce akrim bihim warithan wa mawruthan. Amma ba'du, ya ce amma bayan haka, fa hadha mukhtasarun, wannan dan takaitaccen zance ne, yashtamilu ala usulil adillatil hadithiyya, wanda ya tattaro wato asali na dalilai na hadisi, lil ahkami shar'iyya, na hukumce-hukumce na shari'a. Kaga kenan yana nihin wannan littafin da ya wallafa wani takaitaccen littafi ne wanda ya tattaro maka asali na dalilan hadisai na hukumce-hukumcen shari'a. Shi yasa hadisan suka zama hadisai ne wanda suke bayani bisa kan fiqhu, ba wanda suke bayani ba bisa kan aqida, ba wanda suke bayani ba bisa kan wato ɗabi'u ko gyaran zuciya, a duk ba su ba ne, ko wanda suke bayani bisa kan zuhudu. Duk da can ƙarshe ya kawo kitabul jami'i ko ya ɗan kawo wasu daga ciki, amma dai asali wannan littafin ya wallafa shi ne don ya yi bayanin hadisan da suke zance akan fiƙihu, domin fiƙihu shine yake ba da mahimmanci bisa kan bayanul ahkam, bayanin hukumce-hukumce. Ya ce harartuhu tahriran balighan, na rairayo shi rairayawa mai kai makura. Ma'ana yana nihin kenan cikin hadisai da yawa ne ya tankaɗo ya rairayo wannan hadisan. Li yasira man yahfazuhu min baini aqranihi nabighan, domin wanda ya haddace shi ya zamo min baini aqranihi, a tsakanin abokanin shi, nabighan, ya zamo ƙwararre gwani. Nabighan shine gwani ko gwani ƙwararre gogagge wanda ya goge a cikin al'amarin shi. To shine ke nihin ma'ana wanda ya haddace wannan littafin zai zama ƙwararre a wajen kawo hujja. In dai zancen fiƙihu ake, to yana iya kawo hujja bisa kan kowace mas'ala ta fiƙihu, ko ta sallah, ko ta azumi, ko ta zakka. Zai zama dukkanin mas'aloli na fiƙihu ya san asalin dalilansu. Wa yasta'ina bihi at-talibul mubtadi, ya ce kuma ɗalibi Wanda ya fara karatu zai nemi taimako da wannan littafi. Kenan ɗalibin da yake farkon fara karatu, to yana iya neman taimako da wannan littafin, sai ya taimaka mashi wajen wato buɗe makullan, wato mabuɗayya na ilimin shi. Wala yastaghni anhu ar-raghibul muntahi, kuma wanda yake da kwaɗayin ya kai makura, shi ma ba zai wadatu ba daga gare shi. Yana nihin kenan wanda yake da kwaɗayin sai ya kai makura wajen ilimi da neman karatu, sai ya tumbatsa ya zirhi, to shi ma ba zai wadatu ba daga abin da ke cikin wannan littafin, yana da buƙatar shi. Waƙad bayyantu aqiba kulli hadithin, ya ce kuma haƙiƙa na yi bayani a ƙarshen kowane hadisi, man akhrajahu min al-a'imma, wanda ya fitar da shi daga cikin jagorori na ilimin hadisi, li iradati nushil umma, saboda nihin nasiha ga al'umma. Domin duk mutumin da ya gayi asalin inda ya ɗebo zance, to wannan ya yi nasiha kuma ya tsare amana ta ilimi. Duk mutumin da ya gayi magana ta ilimi sai ya ce cikin littafi kaza na gano shi, to yanzu ya maida ka ginshiki. In kana da ja akan wannan magana, ba da shi za ka ja ba ko? Sai ka je ka ja da mai littafi can ya gano. Kenan wannan nasiha ne duk wanda ya faɗi. Yanzu in mutum ya karanto hadisi, sai aka ce ina za a samu wannan hadisin, ya ce shi kawai ni ma na dai ji shi. To kaga akwai matsala, akwai duhu. Tana yi wa hadisin ƙarya ne, tana yi wa ma hadisin babu shi kwata-kwata. Amma in ya gayi wani littafi wanda littafin ginshiki ne daga cikin ginshiƙan littafin hadisi, to shi kenan ya ma al'umma annabi nasiha. Domin yanzu duk wanda ke son ya tantance ingancin hadisin da rashin ingancin shi, sai ya koma tushe. Shi yanzu Bulugul Maramu tushe ne? Ba tushe ba ne. Shi yasa duk in ya gayi ma hadisi sai ya maida ka tushe. In kana so ka yi karatun isnadi, ka gano yanda hakikanin hadisi yake, sai ka koma can inda ya ɗauko shi. To shi yasa ya ce ya yi haka li'iradati nusihil umma, saboda nihin nasiha ga al'umma. Fal murad bis sab'a, ya ce abin da ake nihi da as-sab'atu, ma'ana idan ka ji ya ce akhrajahu sab'atu, mutum bakwai suka fitar da shi, to abin da yake nihi da mutane bakwai su ne Ahmad, Imamu Ahmad ibn Hanbal, wal Bukhari da Imamu Bukhari, wa Muslimun da Imamu Muslim, wa Abu Dawuda da Abu Dawuda, wa Tirmidhi da Imamu Tirmidhi, wa Nasa'i da Nasa'i, wa Ibn Majah da Ibn Majah. Wa'annan guda bakwai su yake nihi. Kenan in ka ji a cikin littafin nan ya kawo ma hadisi ya ce akhrajahu sab'atu, mutum bakwai suka fitar da shi, to yana nihin wa'annan mutanen guda bakwai. Ma'ana wannan hadisin in ka koma cikin Sahihul Bukhari zaka tarda shi, in ka koma cikin Sahihu Muslim zaka tarda shi, in ka koma cikin Tirmidhi yana nan ciki, in ka je cikin Abu Dawud yana nan ciki, cikin Sunanin Nasa'i ma akwai shi, cikin Ibn Majah akwai shi. Wa'annan guda bakwan duka sun kawo shi cikin littafansu. Shine abin da yake nihi da as-sab'a. Wa bisittati, ya ce idan nace akhrajahu sitta, mutum shidda suka fitar da shi, man ada Ahmad, yana nihin wa'annan da ya zana amma banda Ahmad. Kenan waɗannan guda bakwai ɗin ko bandawa banda Ahmad. Cikin waɗancan bakwai Ahmad kaɗai zaka hudda. Kaga kenan Bukhari yana cikin, Muslim yana cikin, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah duka suna cikin waɗannan. Wa bil khamsa, ya ce idan ya ce al khamsa, wannan hadisin akhrajahu al khamsa, to yana nihin man adal Bukhariya wa Musliman. Cikin bakwai kincan kawai zaka hudda Bukhari da Muslim. Bukhari da Muslim kaɗai zaka hudda. Wa qad aqulu al arba'atu wa Ahmad, ya ce kuma sautari zaka ji ya ce akhrajahu al arba'atu wa Ahmad, kenan yana iya faɗin haka. Wa bil arba'ati, amma idan ya ce al arba'a kaɗai, man ada thalathatal uwal, yana nihin kenan banda waɗancan ukun na farko. Su wane ne uku na farko? Ahmad da Bukhari da Muslim. Kenan da ya ce akhrajahu al arba'a, to yana nihin kenan ashabu sunan al arba'a. Wa bis thalatha man adahum wa adal akhira, ya ce idan ya ce akhrajahu thalatha, to yana nihin man adahum, banda su guda ukun nan ko na farko, wa adal akhir, kuma banda na ƙarshe. Wa bil muttafaqi alaihi, idan ya ce maka muttafaqun alaihi, to yana nihin al-Bukhari Wa Muslimun, yana ne Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan. Wa qad la adhkuru ma'ahuma ghayrahuma, ya ce kuma sautari bazan ambaci waninsu ba tare da su. Ana sautari idan ya ce muttafaqun alaihi, to kawai bai buƙatar sai ya ambaci wani tare da Bukhari da Muslim. Wa ma ada zalika fa huwa mubayyanun, ya ce duk wanda ba wannan ba fa huwa mubayyanun, to wannan wato za a yi bayanin shi. Kenan duk wani wanda zai ambata wanda ba wa'annan ba, to shi ba da kinaya zai nuna ma shi ba, ko zai gaya ma shi ƙarara, ya ce akhrajahul Bazzaru misali. Kaga bai buƙatar sai ya ma wani kinaya ko wani ishara. Duk wani wanda ba wannan ba da ya gaya ma, waɗannan su ne zai ɗora ma nuni. Wasammaituhu, ya ce kuma na raɗa ma littafin nan suna Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Bulughul Maram, isa ga manufa, min Adillatil Ahkam, na dalilan hukumce hukunce. Kenan bulughu shine isa, almaram shine manufa ko kuma abin nema. Ana ce ma almaram ma'ana abin da mutum yake nema ko kuma abin da mutum yake nihi zuwa gare shi, shine maram. Kenan ma'ana kamar littafin ya samai wannan sunan saboda ya zamanto fata ne yake ma duk wanda ya karanta shi ya zamo ya isa zuwa ga abin da yake nema na dalilan hukumce-hukumce. Wallaha as'alu, ya ce Allah shi kaɗai nake roƙo. Kaga wannan aka yi taƙadimi wannan wallaha as'alu, ba ce ba as'alullaha ba. Ka'idar larabci wannan ya hi balaga, ka ce Allaha as'alu ya nuna balaga, domin nan ciki akwai nuna ikhlasi da tauhidi. Ma'anan shi, fassarar shi shine wallaha wahdahu la sharika lahu as'alu, Allah shi ɗaya ba tare da wani abokin haɗi ba nake roƙo. Saboda malaman balaga sun ce taqdimu ma haqqu hutta akhiri yufidul hasr, an gabatar da abin da ya kamata a jinkirtar, to nan yana nunin ɗayaita abin, an keɓance shi shi kaɗai. Don haka Allah shi kaɗai nake roƙo, Allah ya ja'ala ma alimna alaina wa bala, kada ya sanya abin da muka sani ya zamanto uquba, shine wabala, ya zama uquba akan mu, ma'ana ya zama bala'i akan mu. Kenan Allah nake roƙo kada ya sanya abin da muka sani ya zame mamu bala'i, ya zame mamu uquba. Wa an yarzuqana al'amala, kuma ya azurta mu yin aiki, bima yurdihi, da abin da zai yardar da shi, subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata a gare shi kuma ya ɗaukaka. Wannan shine ƙarshen muƙaddima na Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Sai farkon karatun Kitabu Tahara, kitabi wanda zai bayani akan ɗahara. Kitab ya ce Kitabu Tahara. Kitab kullum ya an faɗi kitab shine abin da ƙarƙashin shi ake samun babubbuka, shi kuma babi ƙarƙashin shi ake samun fusul, shi kuma fasali ƙarƙashin shi ake samun masail, shi kuma mas'ala ha ƙarƙashin shi kake samun wato niqat. Don haka kitab a nan wurin, asalin kalmar kitab a yalar larabci tana nuni akan tattarawa, saboda da kataba ne ya kutubu ko kataba ya kutubu kitabatan wa katban wa kutaibatan. A larabci aka ce kutaiba shine tawagar yaƙi ko an sa mata suna kutaiba saboda taruwanta, targaza guda ne sun taru, saboda haka sai a ce kutaiba, kenan tawagar yaƙi. To shi yasa kalmar kitab ko kalmar alkatib asalin shi ta inda ya zo a madan shi yana nuni ne akan tattarawa. Shi yasa mai wato wannan mai maqam alhaririya, alhariri kenan, cikin maqaman shi ya ce wa katibina wa ma khattat anamiluhum harfan wa lam yaqra'u shay'an min alkutubi. Yace wa katibina, kuma su katibina ne, amma dai har ya ce amma wato yatsunsu ba su taɓa rubuta harafi ko guda ba. Katibina ne amma ba su taɓa rubuta harafi ko guda ba. Ya ce wa lam yaqra'u shay'an min al-kutubi, kun ba su taɓa karanta wani abu na littafai. Kenan me yake ni da katibina? Masu tattaruwa ne su. Shi yasa kenan gwanin larabci su sa ya kawo su yana zancen su, ya ce wa katibina, kuma su masu tattaruwa ne. Kenan ya ce wa katibina, kai sai ka diba masu rubutu ne ko? To shi nuna ma ba wannan ma'ana yake nihi ba, sai ce wa ma khattat anamiluhum harfan wa lam yaqra'u shay'an min al-kutubi. Yace yatsun shi bai taba rubuta wani harafi ba, kuma ba su taba karanta komai ba na littafi. Da haka kenan ba waccan ma'ana ba, ma'ana ta asalin larabci yake nihi. Da haka alkitab a larabci shine mai tattarawa.
Kitabu tahara saboda zai tattaro maka bayanin da ya shahi mi wanda ya shahi ɗahara, saboda aka kira shi da kitab. To haka za ka yi ta ganin kitabu sala, kitabu zaka, kitab asiyam da makamantansu. Kenan kitabu tahara. Ita kuma at-taharatu, at-taharatu tsarki kenan ko? Tsarkaka shine a yaren Larabci ma'anan shi at-tahara. Tsarkakan nan ko dai ya zama tsarkaka ta ma'ana ko kuma tsarkaka wadda ake gani. Idan wani datti ya taba ka, ka tsarkaka da gare shi, ana ce mata at-taharatu a Larabci. Idan kuma kana da muguwar ɗabi'a daga baya ka daina ta, ana cewa ka samu at-taharatu a Larabci. Yasa Allah ya ce akan wato mutanen Annabi Lutu, suka ce ma Lutu innahum unasun yatatahharuna, lalle su mutane ne waɗanda suke tsarkaka. Menene ma'anar suke tsarkaka? Yatatahharuna min al-akhlaqir radila, suke tsarkaka daga ɗabi'u munana na aikata liwaɗi, na alfasha. Kenan shi yasa sai innahum unasun, kaga nan wace irin ɗahara ce? Ɗahara ma'anawiya ce. Kenan kalmar ɗahara a yaren Larabci, ko ɗahara tsarki wanda ake gani ko kuma tsarki na zuciya, duka ana kiran shi da suna at-tahara. To amma anan me ake nihi da at-tahara? Anan abin da ake nihi da at-tahara shine wato ɗauke abin da yake hana mutum tsarki wanda zai ba shi ingancin ibada. Shi kuma wannan ɗaharan hukunci ne. Domin a musulunci sai amma hukunci a ce baka da tsarki ko ka himo ɗawanka kawai a ce baka da tsarki ko? Yanzu misali ayar Qur'ani ta ce innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne. Kana iya ganin wani mushriki kwakwal kwakwal tsubulkakal kamar kalashe shi, amma ayar Qur'ani ta ce mai najasa ne kuma ya tabbata najasa. Inda zai yi wanka da ruwan tekun duniya ya samu tsarki, saboda shi najasa dankare take tattare da shi, haɗe suke, manna take, kanna take da shi. Don haka kaga wannan ɗahara tashi ta ma'ana ce, tahara ce, wato wannan najasa tashi najasa ce ma'anawiya ba hissiya ba, balle ka iya huddata. To kitabu tahara kenan, wannan zai mama bayani bisa kan hukumce hukumcen ɗahara. To anan za mu iya tambaya mu ce me yasa malam ya gabatar da ɗahara? To na farko ya gabatar da zancen ɗahara saboda koyi da malamai, malaman fiqh a cikin littafansu na fiqh suna fara ɗahara ko? In kai karatun littafan fiqh za ga ana gabatar da ɗahara. Na biyu kuma ya gabatar da ɗahara saboda wato mahimmancin gabatar da al'amuran addinin musulunci akan wanda ba su ba. A yanan cikin littafin zai yi bayanin wasu abubuwa na musulunci da kuma wasu abubuwa na mu'amalar rayuwa ko? To amma wane ya yi mahimmanci? Na addini. To cikin na addinin ma wanda ya yi su mahimmanci gaba ɗaya shine tauhidi, ko ba shi ya yi mahimmanci ba? To amma shi wannan littafin na fiƙihu ne, shi abin da ya shahi tauhidi, littafin aƙida sun lamunce bayani kan duk abin da ya shahi kalmar shahada da abin da ke da alaƙa da ita. Shi yasa to da ka cire tauhidi, me rukuni na biyu a cikin rukunin musulunci? Sallah ko? Sallah za ta zuwa. Kenan don haka sallah ce ya kamata a fara magana a kanta. To me yasa ba a fara ba aka gabatar da ɗahara? Saboda ita sallah ba ta yi sai da ɗahara. Saboda haka kenan kai tsaye sai ya kawo kitabu tahara saboda gabatar da ababe waɗanda suka cancanci a gabatar da su masu mahimmanci. Babul miyahi, sai ya ce babi na almiyahi. Almiyahi wannan jam'i ne na ruwa. Ruwaiwai za mu cewa? Kaga ruwa bai da jam'i ko? Duk da mu a Hausan mu nan Nijar muna mai jam'i, wani bi sai mu ce wato an yi ruwa masu yawa. Wani da mu ce an yi ruwa mai yawa, sai mu ce an yi ruwa masu yawa. Kai, ai yanzu wannan ruwan da na shanye su, sai ka ce su fa wannan ruwan gaba ɗaya na shanye su. Wasu kuma suna ganin kuskuren Hausa ne haka nan, kamata ka ce wannan ruwan na shanye shi, ko da na teku ne, kawai guda ne, wannan ruwan na shanye shi. Amma mu a Hausan mu muna masa jam'i ko? Muna ma ruwa jam'i, haka muke mu a nan Nijar. Muna cewa wannan ruwan na shanye su, an yi ruwa masu yawa, ba mu cewa an yi ruwa mai yawa, idan mu ce an yi ruwa masu yawa. To a Larabci ruwa wato ismul jinsi ne, da haka ba bai da jam'i. To me yasa malam bai ce ba babul ma'i, sai ce babul miyahi? Ya zaɓi kalmar almiyahi wadda take nuna kalolin ruwa Saboda nan cikin wannan babu zai kawo zancen ruwa daban-daban ne, da mai tsarki da mai najasa, da ba nan ba nan ko, da wanda yake da tsarki da wanda yake da najasa, da wanda kuma ba mai tsarki ba ne kuma ba mai najasa ba ne. Da haka kenan yana buƙatar ya kawo kalma wadda take nuna ruwan daban-daban ne wanda zai yi bayanin shi. Saboda haka ya ce babul miyahi. To menene alma'u? Alma'u sanannen abu ne, ko sai mu ta'arifa alma'u shi ma. To don haka an Abi Huraira radiyallahu anhu, makaranta ko da hadisi guda ne ko kan mu tashi da muqaddima kadai. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fil bahri huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Akhrajahu al-arba'atu wa Ibn Abi Shaybata wal lafdhu lahu wa sahahahu Ibn Khuzaimata wa Tirmidhi wa rawahu Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Hadisin mu na farko ya ce an Abi Hurairah, daga Abu Huraira. Wane ne Abu Huraira? Sahabi ne mai daraja, mai girma, sananne, shahararre, wanda duk wanda ba san shi akwai alamun munahuci a zuciyar shi. Abu Huraira sahabi ne wanda aka san shi da alkunyar shi, wanda suka san ma sunan shi ɗan kaɗan ne. Don haka ya shahara da sunan shi Abu Huraira, baban Musa. Me ya Huraira? Musa, mage, kyanwa, ita ce Huraira ko? To don haka ana ce mashi Abu Hirrin ko Abu Huraira. Wannan alkunyar manzan Allah ne ya kira shi da ita, saboda wata rana ya tunkaro manzan Allah da mage akan kafaɗan shi. Ko da manzan Allah ya kalle sai ya ce mashi ya Aba Hirrin, sai aka yi dariya. Tun daga ran nan sai sahabbai suka ɗora kiran shi da Abu Huraira. Shi kuma yana son wannan saboda manzan Allah ya kira shi da wannan. Ka san sahabi in manzan Allah ya kira shi da wani alkunya yana ƙaunar shi. Me yasa Ali bin Abi Talib yake son a ce mai Abu Turab? Saboda manzan Allah ne ya kira shi da haka. Shi ma ya yi faɗa da Fadima ko sun samu tsatsaniya ya bar gidan, ya tai masallaci ya yi kwance, ƙasa daɓe-daɓe ga kanshi. Manzan Allah ya sa aka tado shi, ko da ya zo da ƙasa na haga ƙiya. Ya manzan Allah ya ce mashi kuma ya Aba Turab. To tun daga ran aka ɗora ce mashi Abu Turab, sai zama yana son wannan alkunya tashi. To shi sa Abu Huraira shi ma yana son wannan alkunya ta Abu Huraira. Amma masunan shi, to an yi saɓani kan sunan shi. Alamai sun ce akwai magana sama ga 30 wajen iyakance sunan Abu Huraira. Wasu ce sunan shi kaza, su ce sunan shi Amrin, wasu ce sunan shi Abdullahi, wasu ce sunan shi. To amma mahi shahara dai sunan shi Abdurrahman ibn Sakar ko kuma Abdullahi ibn Sakar. Wannan su ne suka yi shahara, sunan Abdullahi ko sunan Abdurrahman. To amma akwai saɓani da maganganu da yawa akan sunan Abu Huraira. Abu Huraira, yarda Allah ta tabbata a gare shi, sahabi ne wanda baya cikin wanda suka musulunta da harko harko, musuluntar shi daga baya ne, amma kuma tare da haka sai Allah ya sa mashi albarka ta ilimi. Allah ya ba shi ilimi wanda bai ba wasu ba daga cikin sahabbai, saboda yana cikin malamai ma suna cewa shine shugaban a sahabu suffa, Abu Huraira. Nan kaga yana cikin talakawa miskinai. In sahiya ta yi, abin da kawai Abu Huraira yake buƙata shine ya cika cikin shi. In da ya cika cikin shi to alhamdulillah, sai ya zo ya lizumci zama wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ko ma bai cika cikin shi ba, ko yana jin yunwa sai ya lizumci, kamar yadda ya faɗi da bakin shi. Ya ce ni ina lizumtar zama wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko na ci ko ban ci ba. Ku kuma mutanen Makka kuna tahiya wajen harakokinku na kasuwanci, ku kuma mutanen Madina, ya ce kuna tahiya wajen harakokinku na noma. Ya ce ni kuma ina nan tare da manzan Allah, sai in haddace lokacin da ba ku nan, sai in kiyaye lokacin da ku kuke can wajen shagulgullanku. Wannan kuma lokacin martani ne Abu Huraira yake ma wasu, domin wasu sun fara cewa ya za a yi Abu Huraira yawaita hadisai kuma daga baya musulunta. Sai yake masa martani, ya ce mutane suna zargina suna cewa na yawaita riwaya daga annabi. Abu Huraira ba yau ba ne ake zargin shi. Da haka da kaga yanzu akwai munafukan da suka wallafa littafi suna caccaka Abu Huraira. Akwai cikin mustashriqai wanda suka ma wallafa littafi musamman domin caccaka Abu Huraira. Wani ma munafikin cewa a Abu Huraira yana rawaito hadisai kawai na maslahan shi. Yace duk in Abu Huraira ya rawaito hadisi in ka bibiya sai kaga yana da wata maslaha, akwai yan tiran shi ciki. Kaga wannan zagi ne ga Abu Huraira radiyallahu anhu. Kuma wannan tuhumai da wannan zargin tun ma sahabbai na da rai, wasu sahabbai sun mai kuma ya masu martani. A wata rana yake cewa na rantse da Allah, in ba dan wasu ayoyi ba da suke cikin littafin Allah da ba a ji zance ko guda daga bakina ba.
Sai ya karanto ayar da ta haramta ɓoye ilimi. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi cewa Abu Huraira ya ce, na haddace salka bi ta ilimi, na baza salka guda, ya ce gudai kuma inda na baza ta da an yanke makogwaro na, yasa na ja baki na na ƙyale. Abu Huraira ya ce salka biyu ya haddace ta ilimi, amma cikin ilimin da ya haddace salka guda ya faɗi. To sai malamai suka ɗora tattaunawa kan wannan magana ta Abu Huraira. Wasu suka ce to in dai haka nan ne kenan ya ɓoye ilimi, kuma gashi yana cewa yana bayyana. Sai wasu malamai suka ce to tabbas wannan wanda ya ɓoye ba ilimi ba ne wanda ya halatta a bayyana shi, ilimin mukan da suka shafi fituntunu ne da yaƙe-yaƙe da suka ce ire-irensu ne, domin duk wanda al'umma take da buƙatar shi Abu Huraira ba zai ɓoye shi ba. Don haka dai ala kulli hal Abu Huraira sahabi ne mai daraja mai matsayi, wanda ya rawaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan hadisi 5347 Abu Huraira rawaito. Da haka babu wani cikin sahabbai wanda ya rawaito kwatankwacin hadisan shi. Hadisi 5347 Abu Huraira ya rawaito radiyallahu anhu. Abu Huraira ya rayu, Allah bai karɓi ran shi ba sai lokacin da hijira take da shekara 59, sannan Allah ya karɓi ran shi. A bisa mahi inganci akwai saɓani kan lokacin rasuwa Abu Huraira, amma abin da ya inganci shine Abu Huraira ya rasu hijira tana da shekara ta 59. A lokacin Abu Huraira shekarun shi a duniya shekaran shi 80 ba biyu, nawa kenan? 78 ko? Shekaran shi 78 a duniya Abu Huraira Allah ya karɓi ran shi a Madina, kuma aka yi mai sallah a nan radiyallahu anhu. To wannan sahabin shine yake cewa qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce fil bahari, game da teku. Kalma albahar a yaren larabci ma'ananta ashaqqu, tsage. Aka ce albahar a larabci asalinta kenan a luga nake magana, tana nihin ashaqqu, tsage. Teku an sanya mai suna albaharu saboda wannan raman da yake ciki, kenan ba sunan ruwan ba ne, sunan raman ne ko albahar, domin albahar shine tsaga, tsage, albuhur ashuquq, tsaguna ake nihi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ma ja'alallahu min bahiratin. Mai kalmar bahira take nihi? Dabbar da aka tsage kunnanta ita ce bahira. Kenan kalmar ta albahar kai tsaye duk inda ta zo a larabci tana nuna tsagewa. Saboda haka bahar an same suna bahar saboda shi ruwan yana cikin wani tsage ne, cikin wani kwari. To sai aka sama kenan min babi tasmiya bismil makan. Wannan na babi ne na sanya ma abu suna da sunan wurin da yake. Ai ka san yanzu misali aka ce ka ga sunan bayan gari da larabci, to zaka je yawanci sunayen wajajen da ake yin shi ne ko? Sai a ce alga'itu. Yo alga'itu shine wurin da yake da laushe-laushe haka. To su kuma Laraba da in za su yi shi ne ake neman wurin da yake da ɗan laushe-laushe sai a yi kenan sunan wurin ne ba sunan shi ba. Sunan wurin da ake yin shi ne. In ka ce albarazu, sai a ce albarazu sunan wato hili ne, domin ko a nan a Hausa in ka shiga wasu karkaru za ka ji in za a yi abin sai an je ina dawa. Kenan can dawa da ake zuwa shine albarazun. Can inda ake zuwan a nisanta daga al'umma shi ke da wannan sunan ba shi abin ba. Duk sunan da zan kace alkhala'u sai ka ji alkhala'u keɓanta, saboda in za a yi shi sai an keɓanta daga al'umma. Saboda haka bai da suna, saboda tsananin yanda ake jin nauyin shi bai da suna, sai dai a ɗora sanya mai sunan wurin da ake yin shi ko. To haka ne shi ma wannan albaharu sunan wurin ne, amma akwai malaman lugha waɗanda suka ce kalma albaharu tana nihin alkasaratu. Don haka duk abin da ke da yawa shine ake ce ma bahar. Da aka ce wane bahar ne fil ilm, ana nihin wato shi Allah ba shi wani ilimi mai tarin yawa. Da suka ce don haka kalmar bahar tana nihin alkasara, an sanya ma teku albahar saboda yawan ruwan da ke cikin shi. Wannan kuma magana ba ta da inganci, waccan ta farko ta hita inganci cewa kalmar albahar ma'anan shi ashaq, Allahu ta'ala alam. Don haka ya ce manzon Allah ya ce fil bahari, ma'ana manzon Allah ya ce game da sha'anin teku, huwa tahuru ma'uhu, shi ruwan shi mai tsarki ne. Kenan shi teku ruwan shi at-tahur. Kalma at-tahur tana da bambanci da at-tuhur ko?
At-tahuru da fataha yana nihin abin da ake tsarki da shi. At-tuhuru kuma da damma ana nihin shi tsarkin da karan kanshi. Kamar alwaqudu ne da alwaqud. In ka ce alwaqudu, abin da ake kunna wuta da shi. Alwaqudu kuma kunnuwar wutan shine alwaqud. In ka ce as-sahur, abincin da zaka ci na sahur shine as-sahur da fataha. In kuma ka ce as-suhur, wato sunan sahur ne da karan kanshi. To in ka ce alwadu'u, ruwan da zaka yi alwala da shi ko kwanan alwalan shine alwadu'u. Amma in ka ce alwadu'u, to sunan aikin ne da karan kanshi. Don haka at-tahur yana da bambanci da at-tuhur. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Ita sai ka samu wasu malaman tafsiri sun ce tahura ana nihin ruwan da ake tsarki da shi. Kenan mun sabkar daga sama ma'an tahura, ruwa mai tsarkakewa. Kenan ruwan da yake da tsarki da karan kanshi kuma yake tsarkake wani abu wanda ba shi ba, shine ma'an tahura. Manzo Allah sallallahu ya nuna cewa shi teku ruwan shi mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa ne. Huwa tahuru ma'uhu. Sai ya ce alhillu maitatuhu, kuma mataccen shi halal ne. Ma'ana duk abin da ya mutu cikin shi, shi tekun halal ne. Shine maitatuhu, mataccen shi. Abin da ake nihi da maitatuhu, an jingina mataccen zuwa ga tekun dan a nuna ma sai abin da nashi ne ciki yake rayuwa, in ya mutu yake halal. Amma yanzu da tunkiya za ta rugo da gudu ta faɗa cikin teku ta mutu, wannan maitatuhu ce? Ba maitatuhu ba ce, wannan haramun ne cinta. Da saniya za ta rugowa da gudu ta faɗa cikin ruwa ta mutu, matacciyar teku ne? A'a, ba ta teku ba ce wannan, faɗawa teku ne ta mutu, don haka haramun ne cinta. Duk dabbar da ba cikin shi take rayuwa ba, in ta rugo ta faɗa ciki ta mutu, to ba za a ci ba. Amma dabbar da asalin rayuwanta ciki take yi, to koma wace irin dabba ce in dai ta mutu za a ci. Shine aka ce alhillu maitatuhu, wato mataccen shi halal ne. Akhrajahu al-arba'atu, al-arba'atu suka fitar da shi. Su wane ne al-arba'atu? Su ne ashabu sunan al-arba'a ko? Da Abu Dawuda da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah. Waɗannan su ne al-arba'a kamar da ya gabata. Kenan su suka fitar da wannan hadisin. Ma'ana wannan hadisin in ka buɗe littafin Abu Dawud da Sunan Abu Dawud sai ka same shi. In ka buɗe na Tirmizi ma akwai shi ciki, na Ibn Majah ma yana ciki, na Nasa'i ma yana ciki. Wa Ibn Abi Shayba, da Ibn Abi Shayba shi ma ya rawaito wannan hadisin. Ibn Abi Shayba wannan babban malami ne na cikin malaman hadisi. Wato Ibn Abi Shayba sunan shi Abdullahi ibn Muhammad ibn Abi Shayba. Wato wannan yana cikin huffaz na hadisi, yana da littafi wanda ake ce mashi wato Musnad na Ibn Abi Shayba, kuma yana da littafi musannaf wanda ake ce ma Musannaf Ibn Abi Shayba. To shi Ibn Abi Shayba shi ma cikin littafin shi na hadisi ya rawaito wannan hadisi, sai ya ce wallafzu lahu, kuma wannan lafazin nashi ne. Ma'ana yanda kaga ya kawo wannan hadisin, to haka yake cikin littafin Ibn Abi Shayba. Su kuma sauran da ya ce su ma sun rawaito, tana yiwa in ka je suna su ka samu bambanci ko, amma yanda za ka same shi komi da komi yanda yake, to sai riwayar wa Ibn Abi Shayba, saboda wannan lafazin Ibn Abi Shayba ne yayi amfani da shi. Wa sahahahu Ibn Khuzaima, kuma Ibn Khuzaima ya inganta shi. Ibn Khuzaima babban malami ne daga cikin malaman hadisi shahararre wanda an san shi. Yana da littafin hadisi ko wanda ake ce ma Sahihu Ibn Khuzaima, sannan kuma yana da littafin tauhidi wanda ake ce ma Kitabut Tauhid Libn Khuzaima. Ibn Khuzaima wannan sunan shi Abubakar Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima rahimahullahu ta'ala. Wa Tirmidhi, da Tirmidhi, shi ma Imamu Tirmidhi ya rawaici wannan hadisi. Wa rawahu Malikun wa Shafi'i wa Ahmad. To kaga Tirmidhi nan cewa wa Tirmidhi, me yake nihi da Tirmidhi bayan can ya ce akhrajal al cikin al-arba'atu babu Tirmidhi ne? Akwai Tirmidhi. To ban san me yasa aka ce wa Tirmidhi ba. Wa rawahu Malikun, yace kuma haka Maliku ya rawaito. Kenan Maliku ya rawaici wannan wa Shafi'i da Imamu Shafi'i wa Ahmad. Ma'ana Imam Malik ya rawaice shi, Malik ibn Anas wannan sananne ne. Imamu Shafi'i shi ma ya rawaice shi a cikin littafin shi. Imamu Ahmad ibn Hanbal shi ma ya rawaice wannan hadisi. Kenan waɗannan a'imma guda uku dukkaninsu sun rawaici wannan hadisi.
Wannan hadisin yana cikin hadisai masu muhimmanci, masu girma. Sai da Imamu Shafi'i ya ce wato wannan hadisin ya tattaro rabin fiƙihu. Ya ce duk wanda ya gane wannan hadisin to ya gano rabin fiƙihu saboda girman wannan hadisi. Sannan wannan hadisin ingantacce ne, malaman hadisi sun yi wato ittifaqi akan ingancin shi da kuma karɓan shi. Duk da wasu sun ɗan so su soke shi, kamar irin su Ibn Abdulbarr ya so ya soki ingancin hadisi, inda shi ya ce a ɓangaren isnadi isnadin bai inganta ba, amma a ɓangaren karɓa ya ce mun karɓi hadisin saboda al'umma da yawa sun karɓe shi. To kaga sabatta juya ta kenan. Don haka Tirmizi sai da ma ya martani akan Tirmizi, saboda Imamu Tirmizi ya ce Bukhari ya inganta wannan hadisi. Sai Ibn Abdulbarri ya ce yo, ya ce wannan magana ta Tirmizi bai da ita ba, saboda in dai Bukhari ya inganta shi, me yasa bai huddo hadisin ba cikin littafin shi? Sai malamai suka mai martani suka ce ai ba dole ba ne in Bukhari ya inganta hadisi sai ya kawo shi cikin littafin shi. Bukhari bai lizimta ma kanshi ba cewa sai ya tattaro hadisai gaba ɗaya na duniya ingantattu, bai ɗaukan ma kanshi wannan niyyar ba. A taƙaice dai wannan wato hadisi akwai fiqihu cikin shi. Asalin hadisin yana da sababin nuzul. Asan hadisai ma suna da asbabun nuzul ko? To dalilin wannan hadisin shine wani bawan Allah ne ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tambaya. Ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inna narkabul bahara, lalle mu muna hawan teku mu yi balaguro, wa nahmilu ma'ana alqalila min alma, muna ɗaukar ruwa ɗan kaɗan tare da mu a cikin balaguranmu, kenan ruwa wanda za mu yi amfani da shi mu sha, muna ɗaukar kaɗan. Ya ce, fa'in tawadda'ana bihi, idan muka yi alwala da wannan ruwan, a tashina, sai kishirwa ta sha mamu kai. Afa natawadda'u bima'il bahari, shin za mu iya yin alwala da ruwan teku? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mashi, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. Ai shi ruwan shi mai tsarki ne, sannan kuma abin da ya mutu cikin shi ma halal. Malamai suka ce manzon Allah ya ba shi amsa gamsassa cikakka, kuma ya ƙara mai da abin da bai tambaya ba, abin da ya san da yana da buƙata. Shi yasa in aka ma malami tambaya, in ya baka amsa kuma ya ƙaro ma wata fa'ida, ku so ka ce ya maka dogon bayani. A in ya gano akwai buƙatar ya ma ƙari, ya halatta. Malaman usulul fiqh suna cewa ana son amsa ta zo daidai da tambaya, shine ka'ida ko? Kullum in an ma tambaya to ka ba da iya amsar da aka tambaye ka. A wani mutum sai ka mai tambaya, amma saboda ya nuna akwai karatun da yawa sai ya ta ƙaro abubuwa da yawa ita yi. To wannan abin aibantawa ne. Amma in ya zamana saboda wata fa'ida ko kuma ka fahimci akwai buƙatar ƙarin kai, to lokacin abin yabo ne. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutum ne ya zo ya tambayi manzon Allah game da ruwan teku, min iya yin alwala da ruwan teku? Manzon Allah ya bashi amsa, yau ai shi teku ruwan shi mai tsarki, ai ya isa ko? Sai ya ce kuma abin da ma ya mutu cikin shi halal ne. Me yasa? Domin duk mutumin da yake balaguro cikin teku wata rana yana da buƙatar wannan, kuma za ta kama wata rana ya buƙaci kuma sanin hukuncin abin da ya mutu cikin teku. To shi yasa manzo Allah sallallahu sai ya ƙara mashi da abin da ya tabbatar da yana da buƙata zuwa gare shi. Wannan hadisin akwai karatuttuka ɗimbi a cikin shi, akwai fa'idoji na fiƙihu wanda aka huddo a ciki. Rama ɗan zana wasu daga ciki. Na farko dai malamai sun ce hadisin ya karantar da mu cewa dole ne mutum ya ɗora komawa wajen malamai a cikin duk abin da ya rikice mai na addini. Kaga wannan mutumin bai koma ba ya tambayi wani sahabi ko ya tambayi wani mutum ko kuma ba su kawo masa alai ba. Mu kuma yanzu yanda muke yi shine idan mutum ya da tambaya kawai sai ya bari sai an hito cin fada. Sai zo ya azama kattai tambaye. Aza shi nan sai a samu ikhtilaful juhala ko sai a samu sabanin jahilai. Kai baka sani ba, ni ban sani ba, mai ta jijiya wuya. Ya ce billahi lazi kaza ne, a kaza kaza ne, kowa tashi, wani in ya tashi sai ya kusa tashi sama saboda gardama. Shi zai kawo tambayan nan. To an yi son kullum tambaya wadda ta shahi addini, ka je zuwa ga ma'abutan abin, fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamu. Domin wannan bawan Allah bai kawo tambayar ba cikin jirgin ruwa tare da matahiya, sannan bai zo ya kama wasu ba, waye kai ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya tambaya. Sannan ka iya cewa shin Yanzu shi kasa fahimta ya cewa ruwan teku yana da tsarki. To ka san teku, in mutum ya kalle shi, in mutum ya kalli teku tare da ruwan shi da yake da gishiri, ba kamar sauran ruwa ba ne. Ya iya kwankwanto akan ingancin ruwan shi da tsarkin ruwan shi, saboda ruwan shi wani biya gishiri gare shi. To wannan gishirin da yake da kuma tsarin Allah ne, saboda wannan ruwan na teku da Allah ya samu gishiri akwai amfanoni. Allah ba ya abu bisa kan banza. Yasa ake ganin inda ba dan gishirin da Allah ya zuba cikin teku ba, to da inda teku yake wurin bai shakuwa. Gawawwakin da suke mutuwa da ciki da waye da ina warin ya za a. Amma wannan gishirin shine yake gyara komi, kuma wannan gishirin shine yake sa ko da kihi ya mutu cikin teku sai ya jima a nan kuma yana da inganci kuma za a ci lahiya lau. Haka ma wasu dabbobi nashi da sauran amfanoni masu yawa wanda ke da kwai haka. Saboda haka dai ya zo shi da lamarin ya mai rikici, sai ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu. Kenan ciki akwai fa'ida na cewa lalle ne duk lokacin da abu ya ma mutum rikici ya koma wajen masana ya tambaye su. Fa'ida na biyu, a cikin wannan hadisin akwai karantar da mu ingancin tsarki da ruwan teku, wanda shine ma wato tushen abin da yasa aka kawo hadisin ko cewa ruwan teku yana da ingancin yin tsarki da shi. Don haka ko alwala ko wankan janaba ko wanka na ibada a iya yi duka da ruwan teku saboda yana da tsarki. Fa'ida na uku, a cikin hadisin akwai karantar da mu cewa ba a yin alwala ko wankan janaba sai da ruwa mai tsarki. Ina muka gano haka? Saboda wannan sahabin ya zo yana tambaya tsarkin ruwan teku. Kenan inda ba sai da mai tsarki ake ba, ai da sai yayi kawai ba sai ya tambaya ba. Amma saboda shi ya san da sai da mai tsarki ake. Kenan hadisin ya karantar da mu cewa dole ruwa sai mai tsarki ake iya yin amfani da shi wajen alwala ko wajen wankan janaba ko kuma wankan ibada. Fa'ida na huɗu, a cikin wannan hadisin akwai wato karantar da mu ladabin sahabbai. Sahabbai suna da ladabi game da musulunci, ba su mashika katsalandan da shiga gaba, domin Allah ya karantar da su sun karantu, ya ladabtar da su sun ladabtu. Allah ne ya ce masu ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasuli. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ɗora shigewa gaban Allah da manzo. Kaga ba su shiga ba gaban Allah, sai suka zo suka tambaya don a masu bayani. Fa'ida na biyar, cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa a asali ibada, al'asul fil ibada at-tawaqquf. Asali cikin ibada shine bai halatta ba ka bauta ma Allah sai in ka san hukunci. Fa'ida na shidda, abin da malam mai ahadari ya faɗi ya fito cikin wannan hadisi. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi. Baya halatta ga baligi mai hankali ya aikata aiki sai ya san hukuncin Allah. Kaga ga bai je ba yayi sai da ya bincika ya sani. To dama bai halatta ba a musulunci kai wani abu sai in ka san hukuncin Allah ce. In baka sani ba kawai kakkai, ka bari har ka sani. Fa'ida na bakwai, cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa duk dabbar da take rayuwa cikin teku ta mutu, to ya halatta a ci. Ko bai halatta ba? Ya halatta, ko ma wace iri ce, ba tare da hudda ko guda ba. Domin manzon Allah cewa alhillu maitatuhu dullu alal umum. Domin akwai ka'ida wajen malaman qawaidul fiqhiyya ko sun ce irin wannan sigar tana nuna umum, al-mufrad al-mudaf ya ummu. Dan haka dukkanin maitatuhu, duk wani abin da aka san cikin teku. Kaga akwai malamai wanda suka yi ta zanen wasu ababe suka ce ai akwai karar ruwa. Karar ruwa an ci ko ba a cin karar ruwa in ya mutu? Akwai kuma aladar ruwa, akwai kadar ruwa, akwai kwaɗɗan ruwa, akwai macijin ruwa, akwai kunaman ruwa, akwai wasu ababe wanda suke ƙazamta ne ba kuma duk na ruwa ne ko? Kai ko akwai wani kihi mai kama da mutum wanda rabin shi mutum ne rabin shi kihi ne ko? To kaga wannan in ya mutu cikin teku yaya? Nama ya samu. Kawai sai ka ja kai ta datsa ka shi, domin shi ma mai ta tuhu ne ko? In ka je katar da karar ruwa ya mutu cikin ruwa, nama ya samu, shi ma mai ta tuhu ne. In ka je katar da duk abin da katar da kwaɗɗan ruwa ya mutu cikin ruwa, nama ya samu. Akwai malaman fiqh waɗanda suka hudda kwaɗo, suka hudda kada, suka hudda macijin ruwa, suka hudda aladar ruwa, suka ce Shi dai kada, saboda yana makan shi harauta. Shi kuma a musulunci duk abin da ke harauto makan shi abu ya kashe wata dabba ya ci, wannan cin shi haramun. Suka ce don haka bai halatta ba, yana cikin asabu. Shi kuma aladai da kwaɗo da maciji, suka ce da ire-irensu, su waɗannan suka ce dole sai an hudda su. Dalilin haramcinsu suka ce listikhbathiha wastiqdariha, saboda ƙazamtarsu da kuma tsantsaninsu da ake. Suka ce shi kuma ayar Qur'ani ta ce yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, yana haramta musu dukkanin ababe masu muni, don haka waɗannan suna da muni. Wasu malamai na Shafi'iyya sun yi istisna'i. Su kuma malaman Hanafiya sai suka ce wato duk abin da ya mutu cikin ruwa, idan dai ya mutu ya kumbura ya ɗago, kawai ba a cin shi. Amma idan ya mutu bai riga ya kumbura ba ya ɗago, to ana ci. To kaga sai suka kafa hujja da wani hadisi na manzo Allah sallam wanda ya ce duk abin da ya mutu cikin ruwa ya kumbura ya ɗago kada a ci. Hadisin da ifi ne, don haka hujja ta zama ita mami da ifiya, saboda haka ba a dogaro a kan shi. Dukkanin wannan bayanan na malaman fiqhu, Allah ya saka masu da alheri, ba shi ba ne yake da inganci. Bayanan hadisin nan ne yake da inganci. Alhillu mai tatuhu, mataccen shi halal ne. Don haka malamai masu tantancewa suka ce dukkanin abin da ya mutu ciki ba a hudda komi, ba a hudda kwaɗan ruwa ko aladar ruwa ko karar ruwa, duka sun shiga cikin bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk abin da in dai abin yana rayuwa. Akwai wasu daga cikin malaman Shafi'iyya wanda suka so su kawo wata ka'ida, suka ce duk abin da aka san yana rayuwa cikin ruwa kuma yana iya rayuwa wajen ruwa ban da shi, sai wanda bai rayuwa sai cikin ruwa, in ya rasa ruwa mutuwa yake, to shine mai tatuhu. Wannan wasu malaman Shafi'iyya suka kawo wannan, amma dai ƙarshe manyan malamai sun nuna masu cewa duka babu hujja akan wannan togaciyan gaba ɗayansu. Kenan duk abin da ya mutu cikin teku, matuƙar dai an san ciki yake rayuwa, kawai ya shiga cikin mai ta tuhu. Kawai ma'auninka shine tuhu ɗin nan zaka duba. Wannan idafar da aka yi, mai ta tuhu ne ko ba mai ta tuhu ba ne? Da zaran ya zama mai ta tuhu ne, to kawai an gama, saboda ka je ka soya. Fa'ida na takwas, wannan hadisin ya karantar da mu cewa ashe an yi togaciyar abin da aya ta kawo, hurrimat alaikumul maitatu. Ita aya bata ce maitatu ba ko almaitatu. In ka tsaya ga Qur'ani kadai yanzu ba za ka ci kihi ba ko ka ci maitatu ta ci ba ta ci yiwa inda aka tsaya kan Kala Kato kadai. Amma saboda rashin kunya sai dan Kala Kato ka kawo mai kihi ya kamci, ko ba haka ba ne? Ya kawo mai kihi soyayye ya ci har ya dora motsa kunne yana wato mu dai Allah ya sa ba mai yarda hadisi ba, mun riƙe Qur'ani, kuma yana cin kihi. To shi kuma mai ta tuhu ne, hadisi ne ya zo ya nuna cewa an halatta cin shi. Kenan ya nuna, kaga wannan hadisin ya nuna togaciya cikin hukuncin aya Alqur'ani, hurrimat alaikumul maitatu. Sai mu ce to banda maitatu na cikin teku. Shi wannan annabin ya ba mu labarin cewa alhillu maitatu. Fa'ida na tara, hadisin nan ya nuna halaccin wato balaguro akan teku. Kasan akwai malaman da suka ce makaruhi ne yin balaguro akan teku saboda wani hadisi da ya zo ya nuna cewa akwai hatsari hawan teku da sauransu. To amma dai wannan hadisin ya nuna halacci, domin inda bai halatta ba a yi balaguro akan teku, da tun da wannan mutumin ya zo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, yo me yasa kuke balaguro kan teku? Haka da bai ce ba sai nuna ya halatta yin balaguro akan teku. Sannan malamai suka ce cikin wannan hadisin kenan shine fa'ida ta 10 wanda za mu rihe da shi. Suka ce cikin wannan hadisin akwai nuna gwaninta ta ba da amsa da kuma kyakkyawan bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da mutumin nan ya zo ya tambaye shi, afa natawadda'u bima'il bahri, shin za mu iya yin alwala da ruwan teku? Sai ya ce mashi na'am. Eh, ba zance ya ƙare ba, wanga fa'idodin sun huto ba su hutawa, amma saboda shi mai karantarwa ne, kuma saboda shi manzo Allah ƙarshe ne wajen pedagogy, duk wani abin da yake buƙatar a fitar da shi na ƙa'idan karantarwa, manzo Allah sallallahu alaihi ƙarshe ne. Kaga kuma inda manzon Allah da ya zo ba shi amsa ya ce eh, da nan wurin kaji fiqihu daban ta fito. Kasan malaman fiqihu akwai cinkaye gare su. Da wani malamin fiqihun ma sai ya ce a'a, ai alwala da ruwan teku haramun ne. Ai ta darga a ce ma in ka ja mai wannan hadisin sai ya ce ai da aka tambayi manzon Allah cewa eh, Kuma tana yiwa shi kaɗai ne ya ba amsa saboda larura. Don haka hukuncin bai shahe mu ba, saboda shi ya zo ya nuna larura, suna cikin buƙata, suna balaguro. To sai manzo Allah sallam bai ce ba na'am, don inda ya ce na'am, da wallahi wani malamin fiqh zai ce a wannan larura ce saboda balaguro suke yi. To sai manzo Allah sallam bai tsaya ma cewa na'am ba, kawai sai ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Wannan bayanin da ka ji shi ka san akwai zaƙi da garɗi irin na bayanin annabta da annabawa a cikin shi, sallallahu alaihi wa sallam. Za mu tsaya akan wannan hadisin. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu ya nuna man mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, walhamdulillah.